Na'am. وقد لزم الاشتغال بالعلوم حوالي 20 عاما حتى فاق الأقران وتقدم على جميع الطلبة وحصل فضل السبق في العلم والعمل. إمام النووي kusan shekara 20 yana ta lizimtan neman ilimi a wannan yana tasowa, saboda gabaki ɗaya shekaru nawa ya a duniya Imamun Nawawi? Shekaru nawa ya a duniya? Za mu zo nan. Hatta faƙal aqran, har waɗanda suke wararinsa, bara mu yi maku a wasan Sakkwata ko waɗanda suke wararinsa, mates ɗinsa, gabaki ɗaya sai da ya wuce su. Kun ga ilimi kenan. Ilimi shi yake ɗaukaka mutum. Kun gane magana na? Har Imamun Nawawi sai daga baki ɗaya ya ɗara waɗanda suke wararinsa, duk ɗaliban da suke tare da shi ake neman ilimin tare, saboda shi irin kwaɗayin neman ilimin da Allah Maɗaukaki Sarki jarabce shi da wa hasala, sai ya wuce su da falala da me ya rigaye su, asibaka kenan, sai ya rigaye su fil ilm wal amal, a cikin ilimi da aiki da ilimi. Imamun Nawawi kenan. Darasa al fiqh wa usulihi wal hadith wa ulumihi wa nahwu wa tasrif wa tauhid wal mantiq. Duk waɗannan ilmomin ya nime su na fikihu da usulul fiqh, ya nima ilimin hadisi da ilimin duk wani science of hadith da yake abin da yake zagaye da nahwu da sarf da duk wani abu da kake tunani da mantiq, duka Imamun Nawawi yana ta neman ilimin wannan. Sai aikin hajj ma abihi wa aqama bil Madinati al munawwara shahran wa nisfan. Sai ya aikin hajji tare da mahaifinsa. Daga nan sai suka tafi garin Madina, suka zauna a garin, ya zauna a garin Madina wata ɗaya da rabi. Wasara Imam Shafi'a fi asri, sai ya kasance, sai ya zama shine Imam Shafi'i lokacinsa. Kun gan ai ba Shafi'i ne sosai Imamun Nawawi. Kun gane? Sai ya zama Imamun Nawawi, Imamu Shafi'in lokacinsa. Wa huwa, na'am, sai ya zama muhaqqiq na mazhabin Imamu Shafi'i, sai ya zama jigo, ya zama wanda ake ji da a cikin mazhabi na Imamu Shafi'i. Ina fata mun gane. Imam al-Asnawi yana cewa kana rahimahullah ala janibi kabir min al-amal والزهد والصبر ala khushunatil aish. Yace wallahi Imamun Nawawi, ku duba ɗalibai, yace Imamun Nawawi sai ya kasance babba ne a wajen aiki, min al'amal, wajen yin aiki, aiki na ƙwarai kenan, wa zuhud, da abin da ake ce ma zuhudu, tsaitsaini, gudun duniya. Wallahi babu shi. Shine aka ce ma ba abin da ya mallaka illa rauninsa da riga guda ɗaya, Imamun Nawawi. To ba shi da lokaci ma, za ku ji nan cikin maganar wane ne Imamun Nawawi. Wato babba ne a wajen zuhudu. Wallahi duk wanda yake so wa Allah hidima a duniya, to wallahi sai ya tarbiyyantar da ransa a gujewa ababen duniya. Ba mu ce ka nema ba, amma kar ya zama shine ham ɗinka, shine a gaba gare ka. Wallahi sai su shagaltar da kai, su hana ka tunawa da Allah Maɗaukaki Sarki. Shi yasa dukkaninsu suna koyi ne da wa? Da manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, wanda in shi'ta nabiyya malikan wa in shi'ta nabiyyan abdan. Idan ka so zaka zama annabi da mai mulki, ko kuma ka zama annabi da bawa. Bal nabiyan abdan, bal nabiyan abdan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka banni ina manzo, ina annabi, ina bawa, ba ni son mulki. Kun gane? To Imamun Nawawi haka ya gan Manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya tafiyar da rayuwarsa. Kuma Allah ya gaya mana cikin Suratul Ahzab: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir." Wannan shine Imam Nawawi. Yace wa sabr ala khushunatil aish, yana da hankuri sosai wajen wato gargada na rayuwa, shine roughness ala khushunatil aish, rayuwa da babu daɗi. Kun gane? Yau ka tashi ba abinci, babu rigan sawa, babu kaza, sai ya zama mahakurci game da irin wannan irin rayuwar. Wa kana la ya'kul illa aklatan wahida fil yawm wal layla ba'da isha'i al-akhirah. Shi Imamun Nawawi, ku duba rayuwarsa, bai kasance ma yana cin abinci ba. Malam, ba kai ne kake ta turo mun wannan maganganun salafa kan rashin cin abinci ba, kana so ka ramar da ni. To Imamun Nawawi ya kasance so ɗaya ke cin abinci, kuma bayan sallar isha'i. A tukunna gudun ma, kun gane? Wato kun san wannan bai ce wajibi ba ne. Ku gane wani abu, shi aka yi zaɓen ma rayuwarsa, kuma ba haramun ya yi ba. Kun gane? Shi aka yi ganin makansa, kamar yadda za mu ji a gaba ma wani abu ma da yake cikin tarihin Imamun Nawawi. Aka yi zaɓen makansa saboda shi yana ganin ciye-ciye zai shagaltar da shi daga neman ilimi da damuwa da sanin wane ne Allah Maɗaukaki Sarki da ilmantar da mutane. Saboda haka yana gani kawai zai ci abinci ne iya wanda kawai zai rayar da shi. Saboda haka bai ma ci abinci sai bayan sallan isha'i. Eat to live, sai bayan sallan isha'i. Imamun Nawawi wala yashrabu illa sharbata wahida inda sahar. Kai, ruwa bai shan ruwa, so ɗaya yake shan ruwa lokacin sahur, kafin sallar asuba, nan ma yake shan ruwa. Da ya sha ruwa bai sake. Kuma ma wasu mu'arrikhuna suka ce ruwan sanyi ma yake sha, kar ma ya samu wani laziness a jikin shi, kar ya samu kasala a jikin shi, gudun dai kar dai wani abu ya tsaya tsakaninsa da neman ilimi. Ku duba hidiman neman ilimi. Kai, Imamun Nawawi gidan da yake zaune a madrasa, idan ka shiga ɗakin Imamun Nawawi, idan wani ya zo wajen Imamun Nawawi bai samun wajen zama, sai an ɗauki littattafai an ɗaura kan juna, sai ka samu wajen da za ka zauna, saboda hidimarsa kawai daga shi. Kasan ɗalibin ilimi dama sai littattafai. To shi yana ɗalibtaka lokacin, littattafai a gare shi kawai. Imamun Nawawi an je wajen shi sai dai a ɗaura wannan littafin, a ɗauka, ɗaura wannan a kai, a ɗaura wannan, sai ka ɗan samu ɗan gefe da za ka yi maneji, saboda shi bai zo ya gina duniya ba, ya zo ya gina lahirarsa ne. Ina fata mun gane. Shi yasa bai cin abinci sai so ɗaya, kuma sai bayan sallar isha'i. Bai sha sai so ɗaya a lokacin sahur. Walam yatazawwaj, walam yatazawwaj, bai taba aure ba Imamun Nawawi. Wa kana kathiru sahar fil ibada, ya kasance mutum ne wanda yana yawan rashin bacci saboda ibada. Ku duba wani abu nan, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annika sunnati. Shi Imamun Nawawi bai ce yin aure haramun ba ne, ba shi kadai ba ne. Idan kuka ɗauki littafin Abdul Fata Abu Guda, duk da dai malamin sufi ne ko, Abdul Fata Abu Guda ya rubuta wani littafi, Al'ulama wal Uzzab alladhina atharu al-ilm ala zawaj. Sunan littafin kenan. Abdul Fata Abu Guda ya ce al'ulama wal uzzab, single scholars, malamai da ba su yi aure ba, waɗanda suka zaɓi neman ilimi akan aure. Akwai Imamun Nawawi a cikinsu, Ibn Taimiyya yana cikinsu, Imamun Nawawi na cikinsu, Ibn Taimiyya na cikinsu. Idan ba mantawa nake ba, ina ji sahibu Shar'us Sunna, ba Imam Barbahari ba. Aha, ai Shar'us Sunnan guda biyu ne. Imam al-Baghawi.
Wanda yake da Tafsirul Bagawi, idan ba mantawa nake ba. To kaga Abdul Fatah Abu Ghudda a cikin littafinsa Al-Ulama wal Uzzab alladhina atharu al-ilm ala zawaj. Imam an-Nawawi wa lam yatazawwaj, bai aure ba. Wa kana kathiru sahar. Kun ga as-saharu shine me? Rashin bacci, ko ba haka ba ne, Malam Salim? As-sahar, to ya kasance mutum ne mai yawan rashin bacci fil ibada, ba dan komai ba saboda ibada, ba wai bai bacci ba. Kun gane? Shi ma saboda hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As, kun gane, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su yana bacci, yana sallah, yana tahajjud, shi ma yana bacci, yana azumi, yana shan ruwa, yana aure. Kun gane? Sabarkar mutum ya ce babu bacci, ana dai gaya maka ne yana yawan rashin bacci fil ibada, saboda ibada. Mutum ne wanda rayuwarsa gabaki ɗaya tsara ne akan yana aikin ibada. Sannan mutum ne mai ba da umarni akan ayi al-ma'ruf, nahiyan anil munkar. Kullum duk inda munkar yake, Imamun Nawawi shi mai magana ne akan wannan munkar ne. Har sai da ya zo ya zama shugaban Darul Hadith al-Ashrafiyya, sai zo ya zama shugaban Darul Hadith al-Ashrafiyya. Tun yana nan yana da har ya zo daga can sai ya zo ya koma Darul Hadith da aka kafa a lokaci, sai ya zama har shugaban. Cikin malamansa akwai Ishaq ibn Ahmad, wanda na yi maganan shi a can, kun gane, wanda ya ɗau yake ta Ishaq bin Ahmad al-Maghribi rahimahullah. Akwai Abdurrahman al-Anbari, akwai Abdulaziz al-Ansari, kuma ya karanci Sahihul Muslim, ya karanci Sahihul Muslim daga Abu Ishaq Ibrahim al-Wasiti. A nan wajensa ya karanci Sahih Muslim. Shi yasa ya zo ya zama malamin shi, ya yi shar'in Sahih Muslim. Imam Nawawi cikin littattafansa akwai sharhin da yawa wannan Almanhaj, kun gane, Almanhaj, Alminhaj li shar'i Sahih Muslim bin al-Hajjaj, ya yi shar'i na Sahih Muslim. Kai, daga cikin kankantar da kai na Imamun Nawawi, bai taba sa ɗalibinsa ya ɗauko masa wani abu ba. Abdulkarim, za ku yi mun raddi kenan da kai da Mansur. To daga yanzu za mu fara koyi da Imamun Nawawi. A tukunna dai na rashin abinci, na rashin cin abinci. Wato Imamun Nawawi wallahi tsabar bai ganin shi kanshi cewa shi wani ne, bai taba sa ɗalibansa sun mika masa wani abu ce taimaka ko ya ce yi mun abu kaza ba. Na wai a su yi serving ɗin shi, su yi serving ɗin shi, bai yadda ba. Kai ku ji, sai dai shi ya yi serving ɗinsu. Haka ya ci gaba da hidiman ɗalibansa har tsawon shekarun da Allah Maɗaukaki Sarki ya masa a rayuwa. Kullum yana cikin hidiman karatu. Wa kana fi lihiyatihi sha'aratun bid, a cikin gemunsa akwai fararen strands a cikin gemun Imamun Nawawi. Kun gani dai arewa yau da ana gaya mana dai gemu dai Allah baka. Alayhi sakina wa waqar fil bahth ma'al fuqaha. Ku duba wani abu ga mu ɗalibai. Imamun Nawawi duk sanda yake zaune gaban malamansa, aka ce alayhi sakina, za ku gan yana da calmness, ba hayaniya gaban malamansa. Za a gan shi ya natsu. Wa waqar fil bahth, wajen bincike, ma'al fuqaha, tare da malamai. Za ka gan shi, da ka gan shi ka san yana zaune gaban malamansa. To ina ya samo wannan? Har wa yau dai mu koma hadisin Bara'u bin Azib, wanda yake cikin Musnad na Imam Ahmad, Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi a cikin Sahih Jami'.
Sanda aka je za a binne ba ansare, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana riƙe da sanda, yana jan layi da sandan haka cycle, ya daga ido sama ya saukar, ya ce, "Ku nemi tsari daga azaban kabari." Sai ya ce, "Allah yana neman tsari daga azaban kabari." Ya sake daga ido sama ya sauko. So uku Annabi yana yi. Sahabbai suna zaune sun zaga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, "Kai ka ce tsuntsaye ne a kawunansu, babu mai motsi." To kaga sakina ɗin kenan wa waqar. Ta aka ake samun ilimi. Kun gane? Ta haka ake samun ilimi. In baka ba ka samu ilimi ba. Malami na Malam Rabiu Al-Albani na Mina, muna karatun wannan littafin wanda na so mu fara a nan, Kashfu Shubuhat. Mun shiga cikin masallaci, akwai kujera na roba biyu. Ya ce, "Zauna." Ya ce, "Ni na ce ka zauna." Ce, "Wallahi malam, ai ba za mu ji daɗin kana zaune akan kujera." Ya ce, "To ni na baka izini ka zauna." To kaga saboda dole in aka shigo a gane wane ne ɗalibi, a gane wane ne malami. Aka sahabbai suka yi ɗalibtaka a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka Imamun Nawawi ya yi a gaban malamansa, haka duk wanda yake so ya amfana da ilimi zai yi a gaban malamansa. Ina fata mun gane. Ta haka ake samun ilimi. Shi yasa Imamu Shafi'i yake cewa me? "Asbir ala murril jafa min muallimi." Ku yi hankuri da zafafawa da malami zai yi maka. Ya ce ilimin da kake nema yana cikin harshness ɗin nan nashi. Da ka ce ya cika zafi, to ilimi ya guje ka kenan. Da ka ce ya cika zafi, shikenan ka bar ilimi kenan. Shi yasa Imamu Shafi'i ce ka yi hankuri da zafafawa da malamin ka zai yi. Ilimin da kake nema yana ɓoye a wajen. Sanda za ka yi ilimin, ilimin yana tasiri a rayuwanka, kana aiki na masu ilimi, za ka manta da wahalan da ka sha. Ai ilimi ba samun shi da sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da Jibril alaihi salam, ar-ruhul qudus, sai da ya danna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Iqra." Kun ga ilimi kenan ba a samu shi da sauƙi. Annabi ya ce, "Ma ana bi qari." Ilimi sai an wahala ake samun shi. Ba ku ji ba ka ce an ka ba da dukkaninka ga neman ilimi, to sai ilimi sai baka sashe daga cikinsa. Ba wai ma ko ba wai gaba ɗaya ba, ma rabi ba, a part of it. If you give your whole to seeking for knowledge, the knowledge will give you a part of it. Saboda shi ilimi bahar ne yayi, bahar ne, kogi ne, babu shores. To kun ji Imamun Nawawi. Wani sabon abu aka ce a shekaru 2 da ya fara karantarwa ne ya karɓa kuɗi, kuma wannan kuɗin ma ya karɓa ne wajen hidiman neman littattafan addini. Bayan haka har ya bar duniya bai taɓa karɓan kuɗi saboda ya karantar da mutane addinin Allah ba. Imamun Nawawi kenan, bai taɓa karɓan kuɗi a hannun kowa ba saboda wai ya karantar da mutum addinin Allah. Mu ba mu ce a daina ba mutane salary ba na makarantu da suke formal makarantu yanzu nan. A'a, muna cewa in dai malami ne ya ɗaura ma kansa zai karantar, kun gane, kuma yana da hali da zai yi wani, Allah zai kiyaye, Allah zai rufa mashi asiri. Amma ku sa limaman masallaci a salary, ku sa ladanai a salary, ku sa malaman islamiyya a salary. Allah ka ku ce mun ce wannan, kun gane? A'a, wanda zai iya sai ya yi irin abin da Imamun Nawawi ya yi. Kila businessman ne kila, amma kun ga shi Imamun Nawawi ma ba shi da ma wani halaka da neman duniya, amma aka Allah murkaki sarki ya rufa mashi asiri. Shi yasa Imam al-Baghawi ya ce bai taba ganin mutumin da ya wa sunna Annabi hidima ya wulaƙanta a duniya ba. Wala in dai tsakaninka da Allah kake wa sunna hidima, ba za ka taba jin kunya ba a duniyarka. Allah sai ya rufa maka asiri. Ba Allah ne ya ce ba, ya ayyuhal ladhina amanu in tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In dai kuka taimaka ma Allah, ya'ani idan kuka taimaka ma addinin Allah, ba kai saka taimaka ma Allah ba, to Allah zai taimaka muku, sannan kuma wa yuthabbit aqdamakum, zai tabbatar da dugaduganku, kafafunku a doron ƙasa, za ku samu authority. Allah ya sa mu dace. Ok, nan da minti 5 ko 10 insha Allah.
Sai malam ya yi mana nasiha. A cikin littattafan da Imamun Nawawi ya rubuta akwai Al'arba'unan Nawawiyya, wanda muka gama karantawa a wannan masallacin, fil hadith, Al-Irshad fi Usulil Hadith aw Al-Irshadat ila Bayanil Asma'il Muhimmat fi Mutunil Asanid. Wannan wani littafi ne shi ma na Imamun Nawawi. At-Tibyan fi Adabi Hamlatil Qur'an. Sannan kuma Al-Azkar na Imamun Nawawi da kuma shar'in da yawa Sahih Muslim. Ya rasu rahimahullah binawa, garin da aka haife shi dan kuma ya rasu. Duka yawon da ya dawo garin shi, ana Allah murkaki sarki karɓi ransa inda ahlihi, wajen iyalansa, fi thuluthil akhir min al-layli, the last part of the night. Ku duba lokaci mai tsada, last one third part na dare na ranar Laraba. A yaushe? 14 ga watan Rajab, hijira na da shekara nawa? Sanata 676 wa 600, 676. Kashe gare aka binne shi. Waye zai mana lissafi? An haife shi 631, ya rasu 676 bayan hijiran manzo tsira da aminci. Yana ɗan shekara 45. Duk wannan da kake ji, Imamun Nawawi 45 years yayi a duniya. Ta ba ma abin mamaki ba ne. An ce maka Mu'adh bin Jabal shekarunsa a duniya 34, kamar yadda yake a cikin Siyar A'lamin Nubala na Hafiz Shamsuddin Az-Zahabi, 34 years. Allah sa mu gane. Walamma mata binawa irtajat Damashq wa ma hawlaha bil buka. Ranan da Imam Nawawi ya rasu a garin Nawa a Syria kenan, irtajat Damashq, gabaki ɗaya Damashq was shaking. Kun gane? Allah ya ji kan malam. Ranan da malam ya rasu, Malam Jafar a Kano, muna nan muka tafi gida za a yi jana'iza. Ne yana tuna daga Hotoro har gidan malam, kusan duk motocin da ka wuce kuka kake gana ake a cikin mota. Kusan duk motocin da na wuce, mu ma cikin motan mu kuka ake ta yi. To irin wannan ne yadda ka gan Kano ta girgiza, Najeriya ta girgiza, duniyar sunna ta girgiza. To haka Dimashq misali, ana gaya mana ne.
Cikin Kano har ƙauyuka duk inda kai.
Shi ne nake gaya maka. To kun ga nan baya kenan. To ku yi tunani a ce Imamun Nawawi. To da Imamun Nawawi ya rasu, ai irtajat Dimashq wa ma haula bil buka, kuka kawai kake ji Dimashq da duk kewaye. Wa ta'assafa alaihi almuslimuna asafan shadida. Wallahi bakin ciki, tsananin bakin ciki ya samu musulmai a ranar. Rahimahullahu ta'ala, Allah maraukaki sarki ya rahamshe shi. Ina gani babu laifi don muka tsaya nan. Idan Allah ya kai mu wato sati mai zuwa, sai mu yi muƙaddima na shi mu'allaf ɗin, muƙaddiman da Imamun Nawawi ya yi ma littafin nan. Yanzu mun yi magana ne akan wane ne Imamun Nawawi a guntule, a wato iktisaran, summarized form na wane ne Imamun Nawawi. Abin sani a nan da ɗalibai za su ɗauka, da mu ma baki ɗaya ɗaliban, ko ma ba mu kai ɗalibtaka ba tukunna, abin da za a ɗauka shine mai kwaɗayin neman ilimin Imamun Nawawi. Bai shagaltu da abin duniya ba, bai yi wasa ba, tun yana yaro ya addace Kur'ani. Sa'an nan kuma ba san shi da wasa kamar yadda yara suke wasa ba. Kun gane? Shi neman ilimi ya sa a gaba, kuma zahid ne, mutum mai tsaitsani ba a duniya ba ta rudar da shi. Ina fata mun gane, duniya ba ta rudar da shi, bai ma sa ta a gaba, bai ma san da ita ba.
Saboda shi lahira kuma kun ga yadda Allah Maɗaukaki Sarki yake ta amfanar da musulmai. Wani malami ya taɓa cewa ya ɗauki littafin Imamun Nawawi, yana cikin jirgi yana karanta, ya ce, "To, wani irin ikhlasi ne da wannan bawan Allah? Gashi na a sama yanzu na gashi muna ta karanta littafin shi, ya rasu shekara aro aro." To wannan shine yi don Allah. Allah Maɗaukaki Sarki ya sa mu zama masu kwaɗayin neman ilimi, mu samu ilimin mai amfani, sannan kuma mu yi aiki da ilimin da Allah Maɗaukaki Sarki zai azabta mu da, mu zama haske ga al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda su Imam Nawawi suka zama haske ga al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ilimi yana da daɗin nima, saboda ko da yaushe ka zauna gaban malami sai ka gane ba ka san komai ba. Wallahi duk sanda ka zauna sai ka gane baka san komai ba, sai ka gane baka san komai ba, kuma sai ka gane wani sabon abu. Ina ba ku misali, muna karatu da Malam Awwal, Malam Rabi'u Al-Albani na Mina, hafizahullah. A cikin littafi ana magana da an zo subhanakallah ko subhanallah, sai fa'idantar da ni da wani fa'ida. Ya ce wannan kalmar idan ka lura, duk sanda Allah ya girgiza ko wani annabi daga cikin annabawansa ko wani mala'iki, sai ka ji sun faɗi wannan kalmar subhanallah. Da Annabi Isa, Allah Maɗaukaki Sarki ya ce kai ne ka ci a riƙe ka da mahaifiyarka abin bauta, baka ji ya fara da subhan ba ne? To shi yasa kullum kullum wallahi sai ka baka girma ilimi ba, ba za ka taɓa girma ilimi ba, saboda kai ilimi ko da yaushe a ciki kake, ba ma haife ka ba, har ka bar duniya a cikin ilimi kake, ba ma kai ga nakudanka ba. An aka kai nakudanka ma ka ilimantu kenan, ballantana a haifo ka. Ɗaiɗaiku ne, kun gane? Saboda haka ilimi abin nima ne. Mun kalli rayuwar Imamun Nawawi, ilimi ya ma ilimi hidima. Allah Maɗaukaki Sarki ya karɓa daga gare shi. Ba akan ilimi ba kaɗai, aka ce da aiki ma yana kan gaba. Kuma secret ɗin ba yawan cin abinci, babu wasa, babu yawan bacci ka zama kasalallai. Sai me kuma? Ba yawan ci, ba yawan bacci, ba yawan sha, ba wasa, mingling da mutane da wannan duk ya ɓadda lokutansa ne wajen neman ilimi. Littattafai ko ina ko ina tsakiyarsu. To Allah Maɗaukaki Sarki ya sa abin da muka faɗa mun yi ne saboda shi. Allah ya ba mu lada abin da muka faɗa, waɗanda suka saurara Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu lada ga baki ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya haskaka kabarin malaman, kaburburan malamanmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya rahamshe su, ya gafarta masu. A nan zan tsaya insha Allah. Malam Salim, babban ɗan malaminmu, ya taɓa zuwa nan, kuma in Allah ya yarda inda yana gari sati mai zuwa ma dan mun yi zaka sake mana haka insha Allah. Zai mana nasiha insha Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya fi mahaifinsa Malam Jafar. Ma kaga wannan babban addu'a ne, saboda aiki na gaba gare ka kenan. Bismillah, Malam Salim.